من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan masallaci, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla, a yau Asabar 26 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda kuka sani, muna fuskantar wani wata mai albarka, wani wata mai tarin daraja, wani wata da dukkaninmu muke murna da jin daɗin zuwan shi, wani wata da ake buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, a ɗaure shaiɗannu, wani wata da shigowar shi musulmi na da rai babbar falala ce, kakar zunubai ne, wani wata da kowane shekara yana shigowa, kowace shekara kafin ya zo cikin farin ciki ake da murna da tarbin wannan wata. Kamar yadda sanarwa ta gabata, kuma muna da cewa babban malami da ko da yaushe shigowa ya kai Sokoto, kuma ko da yaushe farin ciki muka yi, murna muka yi shigo Sokoto. Ba mu gajiya da shi, kullum muna saurare ne ta rediyo da wasu kafafen yaɗa labaru, kuma muna karuwa da shi, muna alfahari da shi, Sheikh Aminu Daurawa, Sheikh Dr. Aminu Daurawa hafizahullah. Kamar da sanarwa ta gabata, ya zo wannan gari na Sokoto, wanda yake ya saba zuwa kuma ya saba fa'idantar da mu, kuma da nishaɗantar da mu da ilmantar da mu, kuma muna jin daɗin hakan. Ya zo ne akan wasu tarurruka, ya zo ne ɗan gajeren lokaci, ya zo yau. Muna gode ma Allah da ya saukar da shi lafiya. Ya halarci taro da aka yi ɗazu na kwamitin Ramadan Feeding Program ne da za a dinga ciyarwa azumi kamar yadda aka saba a nan jihar Sokoto, inda ya jan hankali ga NG5, wato waɗanda ake ba amanar wannan abincin, su ɗauka daga gidan tarihi su je su dafa su fi samma sauran jama'a su ci. Ya yi musu jan hankali mai shiga jiki na su ji tsoron Allah. Na farko, su gode ma Allah da ya sa su cikin harkar ciyar da mai azumi. Kowa ya san falalar da a cikin ciyar da mai azumi, kuma a ce yau kayi musharaka da ko menene, to ba ƙaramin zaɓi ba ne, abin alheri ne. Ya ja hankalin su kan riƙe amanar da aka ba su da kuma yadda ya kamata aikin ya kasance daidai. Ya yi musu nasiha, mu ma ya yi mun nasiha, mu da ke jagorancin abin. Yau kuma wannan lokacin malam shi ya zaɓi. Da muna tunanin in ya zo ya je ya huta, sai ya ce idan ya zo a sa wa'azi tsakanin magariba da isha'i. Dama malam, ina ka hito wa'azi, ina zaka je wa'azi? Yan shekarun da suka wuce na taɓa kira ne akan wani abu, nace amma ba sai kana, ya ce in wa'azi ne a sa kawai. Yace ai ni ko da yaushe ba kakka ji shakka kira na, indai abin a tunatar da mutane ne. Muna fata Allah ya saka mai da alkhairi, kuma ya karɓi wa'annan ayyuka da zirga-zirga da ake ta yi, kuma ya sa cikin mizani, ya ƙara ba da ikhlasi. Inda kurakurai suka shiga, Allah ya ba da ikon ganewa a gyara, wa'anda ba a gyara ba da wa'anda aka gyara duka Allah ya yafe. Sheikh Malam Aminu Daura zai muna magana akan guzurin Ramadan, wanda dukkaninmu muna buƙatar shi. Wani guzuri muka tanada a Ramadan? Daga wancan Ramadan zuwa wannan Ramadan, akwai wanda kila bai azumin nafila ko ɗaya ba. Wannan zafin da aka fara, aka maka wani na fara kai 12 sai ya ce ashe ulcer garan, sai ya aje, ya ce ai yana da ulcer, yana da uzuri. To wani guzuri muka yi na tsoron Allah? Wani guzuri muka yi na tanadi? Wani guzuri muka yi na shiri? Sheikh Dr. Aminu Daura insha Allah zai kare mu da wannan. Akramakallah, muna godiya, muna roƙo Allah ya maka muwafaka, Allah ya ƙara ikhlasi, Allah ya amfanar da mu da abin da zaka faɗi. Falta tafaddal mashkura.
Minti nawa?
150. Kala minti 40, 30 zuwa 40. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji daga ɗan uwa Dr. Commissioner Liman Dr. Jabir Sani Mai Hula, hafizahullah, Cewa yau muna yammaci ne ko 26 ga watan Sha'ban, muna dab da shiga cikin watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya 14 ga watan 2 2026. A kamar yadda dokta ya faɗa, ni da na ga gayyatarsa komai nake tsayawa nake yi in zo, domin gaskiya yana buƙatar mu dinga taimaka masa da addu'a, mu dinga taimaka masa da ƙarfafa gwiwa, mu dinga taimaka masa bisa wannan nauyi da aka ɗora masa. In yayi nasara, dukkan mu mun yi nasara. In ya samu matsala, dukkan mu mun samu matsala. To mu taya shi da addu'a, taimaka masa da shawara, ƙarfafa masa gwiwa. Kuma wannan abu da muke gani, ni ne magana da gwamna, yana jin daɗin aiki tare da shi. Kuma sannan abubuwan nan da kuke gani, ba taɓa ganin irinsu ba na addini da gwamna yake ta yi, duk da shawarwarin sa ne. Yadda ake ta gina masallatai, ake gyara su, ake inganta su, yadda ake har ƙara ƙarfafa harkar ciyarwa da harkar bawa limamai da ladanai, da kuma shirya bitoci na wayar da kai da ilmantarwa da ƙarfafa ayyukan da'awa da samar da hisba da kuma sama mata mazauni da kayan aiki. Duk waɗannan abubuwan an yi ne a ƙarƙashin ma'aikatarsa. Kun ga wannan babban nasara ce da muke alfahari da shi, ko muke masa addu'a Allah ya ƙara wa mai girma gwamna nasara, Allah ya ƙara wa Dr. Jabir nasara a wannan aiki da aka ɗora masa. To sannan abu na biyu, a wannan gari na Sokoto dama garinmu ne. Yawwa, kowa yana alfahari da ƙasar Sokoto, yana jin ƙasar Sokoto ƙasarsa ce, da abin da ya same ta na alheri ya same shi. Haka kuma fatan alheri ga wannan ƙasa ta mu ta Sokoto, Allah ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya, ya ƙara albarka da alkhairi, ya ƙara haɓaka zaman lafiya, tattalin arziki da zamantakewa. To kamar yadda muka ji cewa muna dab da shiga cikin watan Ramadan, kuma ya kamata a ce mutum ya yi shirye-shirye domin fuskantar manyan abubuwa da ake gudanarwa a cikin wannan wata na Ramadan. Waɗannan abubuwa daga nan zuwa sallah akwai manya-manyan ibadu guda 10. Waɗannan ibadu guda 10 daga nan zuwa sallah manyan ibadu guda 10 ne. Takwas a cikin watan Ramadan, biyu ko masu biyo dab da Ramadan shine fidda kai da kuma sallar Idi. Kuma suna da alaƙa da ƙarewa watan Ramadan. Don watan Ramadan na ƙarewa sai fidda kai, sai sallar Idi. To waɗannan manyan ibadu guda takwas da waɗancan guda biyu, in dai mutum ya tsaya su da inganci, ya su da kyau, to muna fata a ga canji a rayuwarsa a cikin bayan Ramadan. Kuma zai fita da certificate na takawa da imani da kuma ƙara gyaran aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da kuma zamantakewarsa da jama'a. Ibada ta farko shine azumin watan Ramadan. Wannan azumi na watan Ramadan, a cikin ibadu duka bayan imani, babu wata ibada da take nuna mutum na Allah ne irin azumi. In ana son a gane shi, yasa wani mutum da ya ce wa wani malami, "Ina tsoron ko ni munafiki ne." Sai ce, "In dai kana ibada uku, to kai ba munafiki ba ne. In dai kana azumi, in kana istighfari, in kana yin koyayyen ibadar da ba mai ganin ka sai Allah, to kai ba munafiki ba ne." Dan munafikai su ba sa yin abin da ba a gani ba. To shi azumi, ba wanda ya san mai azumi sai Allah. Don mutum zai iya shiga ɗaki ya samu malmalar tuwo lafiyayya, zuba mata miya, ya cinye abinsa, ya sha ruwa, ya goge bakinsa, ya fito yana wash, anya za mu iya kaiwa? To bai ma ɗauko balle ya kai. Kuma ba wanda ya sa a duniya ya ce ga tuwo nan a cikin ka baka ɗauko ba. Ashe as-sawmu li wa ana ajzib. Azumi na Allah ne, Allah ne kaɗai yake wa masu azumi sakamako. Sannan azumi, in muka dubi nau'in ibada, ibada muna yin ta nau'i nau'i ne. Akwai ibada badaniya a cikin rukunan musulunci guda biyar, akwai ibada qalbiyya, akwai ibada badaniya, akwai ibada maliya, akwai ibada qauliya, akwai ibada murakkaba min al-mal wal badani. In ka ɗauki shahada, ita ce rukunin farko a cikin rukuni biyar. Ita aiki ce ta me? Qauliya ce, qalbiyya ce, kuma badaniya ce.
Domin ana son la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka ta zauna, ta shiga bakinka ta zauna, ta shiga gabanka ta zauna. Yasa ake fassara ta da qaulun wa amalun wa i'tiqadu. La ilaha illallah so ake ta zama a bakinka akwai ta, a zuciyarka akwai ta, a aikinka ma akwai ta. Ma'ana ba za ka yi aikin da ya saba wa la ilaha illallah ba, ko ba za ka faɗi abin da ya saba la ilaha illallah ba, ko ba za ka ƙudire abin da ya saba wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Don ka ɗauki azumi da sallah, su kuma badani da badon ake yi. Sallah za ka ga in an tashi ta'arifin sallah sai a ce aqwalun wa af'alun muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim, ma'a bit taslim. Cewa sallah aqwalun ne wa af'alun, wasu ayyuka ne zaka aikata da wasu abubuwa da zaka faɗa da bakinka waɗanda kake buɗe su da Allahu akbar, kake gama su da assalamu alaikum. Don ka shiga cikin sallah ka duba karatun Qur'ani da baki ake yi, tasbihi, tahmidi, tahiya, salatin annabi, addu'a. In ka duba tsayuwa, ruku'u, dagowa, sujjada, dagowa, zama, karkada hannu, sallama, da aiki ne na gangan ciki. Kaga ashe badaniya ce ita ma. In ka ɗauko zakka, ibada ce maliya, saboda zakka kuɗin da Allah ya baka ne yake son ka cire wani shashi daga ciki ka ba wanda Allah bai bashi ba, sai zama Allah ya bashi ta hannunka. Kamar da aka tambayi wani, kuɗin waye a hannunka? Yace na Allah ne amma a hannuna. To wannan na Allah da ke hannunka ne Allah yake so ka gutsura ka ba wancan. Za ka ga ibada ce maliya. In ka ɗauko aikin haji, za ka ga murakkab ne min al-mal wal badan, ka ba da kuɗinka kuma ka je da kanka. Isa Allah ya ce man istata ilaihi sabila. Don muka ɗauko azumi, za mu ga a cikin nau'in ibada bari ya fi a cikin azumi. Ita ibada ce tarkiya, akwai ibada fi'iliya, akwai tarkiya. Wasu abubuwa ake so ka bari tare da niyya. In an tashi ta'arifin azumi sai a ce me? Ibadatun makhsusa fi zamanin makhsus, menene ko al-imsak an al-muftirat min tulu'il fajr ila ghurubi shams ma'a niyyati ta'abbud lillahi ta'ala. Sai kaga ibada ce riƙewa, kamewa, hanuwa daga wasu abubuwa daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana waɗanda suke karya azumi da niyyar ibada. Waɗannan abubuwan da suke lalata azumi ko suke ɓata shi, za ga abubuwa ne da malamai suka lissafa su wajen guda bakwai ko takwas. Na farko suka ce dole azumi ba zai ba sai da niyya, dole ne sai da niyya. Ita kuma niyya tana buƙatar ta'ayin da jazm ko da kuma an takuna billahi. Niyyar azumi ba za ta tabbata ba sai ka yi ta bil jazmi, ka yanke azumin za ka yi. Ba za ka ce zan yi niyya in azumin nan ko azumin nan ko, ba a yin kokwanto a cikin niyya. Dole a samu aljazmu, ka yanke cewa lalle gobe za ka tashi da azumi. Ba za ka niyya ka ce in gobe 1 ga Ramadan to na yi niyyar Ramadan, in ba 1 ga Ramadan ba ne to dama Alhamis ce ko Litinin na yi niyyar azumin Litinin. Ba a yin wannan taraddudin, dole ka yanke. Sannan na biyu, ka yi ta da daddare. Niyyar azumin watan Ramadana dole a yi ta da daddare kafin alfijir ya keto. Ba kama azumin nafila ba ne da an ka farka, musamman irin masu cewa sai gari ya waye din. To shi ko ina gari ya waye masa ba matsala, ka kai azhar ka ga baka ci komai ba, ka bincika duk garin nan ka rasa wanda zai baka lomar, to ka ce Allah na yi niyyar azumi. Shi na nafila maimakon kai asara biyu baka ci ba baka samu lada ba, sai kai niyyarsa da rana. Amma shi farilla dole sai ka ɗauko shi kafin alfijir ya keto. Sannan na uku, sai an samu istimrariya a niyya. Ba za ka ɗauko niyya da rana kuma ka ce ka fasa ba. In ka fasa azumin ya lalace. In ka ɗauko niyya da rana sai ka ce kai na fasa niyyar nan, to fasa niyyar ya lalata ibada. Dole a samu waɗannan abubuwan guda uku a cikin niyya: a yi ta da daddare, a yi ta babu taraddudi, kuma a ci gaba da amfani da ita har zuwa lokacin da za a ƙare azumi. Abu na biyu shine ka a kusanci iyali. Sai aka duba abin da duk kake so, sai aka hana ka yin sa azumi. Duba da yadda mutum yake da matarsa, Allah ya halatta maka ita a kowane lokaci, amma sai ware wani lokaci ce banda wannan lokaci, banda wannan lokaci.
Wani mutum ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, yana yaga rigarsa, yana kartar jikinsa, yana cewa ya halaka. Me ya halaka ka? Yace na afka wa iyalina ana azumin watan Ramadan. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za ka yi azumi 60, wanda ya karya ɗaya zai yi 60, za ka ciyar da miskini 60, za ka ‘yanta baiwa. Kun ga ashe girman azumi, idan ka lalata ɗaya da gangan ta hanyar jema iyalanka, sai ka yi guda 60 irinsa, shine neman gafara, kuma sai ka rama ɗaya. 61 za ka yi. Ka rama wannan ƙwaya ɗayan, kuma ka nemi Allah ya yafe maka ta hanyar yin azumi guda 60. Kun sa ashe azumin Ramadana ba wasa ba ne. Tunda kankarar laifin karya ɗaya sai ka yi guda 60 irinsa. Ko ka samu masu jin yunwa, yake Allah yana da tausayi, sai ya masa laifi, sai ya ci a nemi mai jin yunwa a bashi abinci. Da yawa wasu ayyukan kafara da Allah za ka wa laifi, amma sai ce duba mai jin yunwa, au it'am 60 miskina, ka ciyar da miskini 60. Ka samu mutum 60 masu jin yunwa, kai musu abinci plate plate 60 da nama da komai, ko ka ba su ɗanye. Duk wanda ya tara mutum 60 ya ba su abinci, su 60 suka ci suka koyi, suka ce mai gida me dalili? Yace Ramadana na karya da gaza, sai Allah ya ƙara. Don wannan gaskiya ne bai karya azumin nan ba, za ba iya cika miskini su. Ko kuma yanci, ku duba girman yanci a gurin Allah. Allah kawai laifi sai ce tuban akwai bawa a garin ku, je ka sallame shi ya daina bauta. Kenan da yaƙi da yunwa, da yaƙi da rashin yanci, da kuma horar da mutane akan su san girman Allah suna daga cikin abin da ake yin kafara a kansu. Wanda ya azumi 60 an hore shi akan ya san girman Allah. Wanda ya ciyar da miskini 60 ya yaƙi da yunwa, wanda kuma ya ‘yanta bawa ya ‘yantar da mutum daga bauta. Su ne hanyoyin da ake kankare wannan. To amma saduwa takan iya zuwa mutum ta fuskoki guda biyar. Wata ran za ka yi da gangan, wata ran za ka yi da mantuwa, wata ran za ka yi da kuskure, wata ran za ka yi da jahilci, wata ran kuma za ka yi an maka tilas. To ta yaya za su faru waɗannan biyar ɗin? A ina za a samu mantuwa? Ana iya samun mantuwa, mutum ya sadu da iyalansa, shi ya manta, ita ta manta, suna azumi kuma a Ramadana suke, kuma ba su tuna ba. Za a iya samu. Na? Ba zai yi ba a manta. Ta yaya? To za a iya samun jahilci, sun jahilci, su musulmi ne, sun ɗauko azumi amma sun jahilci cewa mai azumi ba zai je ma iyalansa ana suka bai san wannan hukuncin ba kwata-kwata. Za a iya samu? Ana samu ko? To na uku, kuskure. Kuskure shine ya ɗauka rana ta faɗi, ko ya ɗauka alfijir bai keto ba. Na'am? Za a iya samun wannan mako? To wani ya zo itarar da kai da matarka, ɗan fashi da makami ko ɗan waye ko ɗan waye ko ma wani irin mutum ne ya zo maka da wuƙa ko bindiga ko abin kisa, ya ce kai na san azumi kai kuma na san matar da naka azumi take, to ina son dole sai kun yi mu'amala aure, in ba ka ban kashe ka ko kashe ka ko kashe ka, kuma ka tabbatar da gaske yake. Zai iya faruwa haka? Zai iya faruwa. Shi yasa malamai suka kasa abun biyar. Suka ce zai iya yiwa wani ya sadu da iyalansa da ganganci. Me ganganci? Ka san kana azumi, ka san tana azumi, ka san hukuncin, kuma ka san laifin, kuma ka san lokacin da kake yi din sabawa Allah kake, to shine ganganci. To wanda malamai suka yi ittifaki a kansa, to shi za a waƙa fara azumi 60 kuma a ramuwa ɗaya, shine wanda aka yi da ganganci. Ragowar duk akwai saɓani. Amma wannan shine wanda aka yi ittifaki, ka san hukuncin, ka san ba kyau, ka san azumi ake, ka san matarka ce, ka san yin laifi ne, kana yi kuma ka san kana aikata laifi. Na biyu, shan ruwa. Wani yana azumi zai iya shan ruwa, kawai ya sha ruwa. Shi ma zai iya zama da gangan ko da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko da tilas. Cin abinci Shi ma zai iya zama da gangan ko da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko da tilas. Ƙaƙaro amai da gangan. Sheikh Usaimin ya faɗi wata magana game da ƙaƙaro amai da gangan wanda yake karya azumi. Yace shi ƙaƙaro amai yana da hanyoyi sun fi shida. Wani in ya ji wata magana mara kyau sai ya amai. Kamar ana faɗar ƙazanta, ana kama su wasu abu na ƙazanta. To in ka san in an kama wannan ɗin a gaban wani, ya ji ƙanshin wani abu sai ya amai. Wani in ya ga wani abu sai ya amai. Wani in ya ji wani abu sai ya amai. Wani in ya ji ƙanshin wani abu sai ya amai. Ko? Akwai wanda shi dalilin amansa ya ga wani abu ne da ido. Ko ba kwa ganin su? Wannan ya ga wani abun ƙazanta sai ka ga ya amai. Wani in ya ji wata kalma sai ya amai. Wani in ya shaki wani abu sai ya amai. Wani in ya ɗanɗana wani abu sai ya amai. To ya ce to duk abin da ka san in ka yi shi ko ka je gurin ko ka gani ko ka aikata zai iya sa ka yi amai, duk zai iya shiga cikin ƙirƙiro amai. Da haka shi amai akwai na ƙirƙira, akwai kuma wanda zai maka ya rinjaye ka ya fito. Shin kuka kula shi ba shiga ba ne, fita ne. Amma ka lissafa cikin abin da yake karya azumi. Malamai sukan kawo ridda, wa iyaz billah. In musulmi ya ridda, ibadarsa ta ruguje, daga ciki har azumi ma. Me yasa malamai suke yawan kawo ridda a wajen warware alwala, warware azumi, duk wata ibada sai kaga cikin abin da ke warware ta sai a ce war riddatu, ridda. Yanzu daga cikin abin da muke da jahilcin sa a duniyar musulmi shine ahkamur riddati. Kuma a cikin littafin Muktasar babu yayi akan wasu aqwal da wasu af'al da wasu itiqadat da suke iya sa mutum ya ridda. Kuma shi ridda hatsarinta, ko mu zaka ji malamai sun ce biyu ne, amma ban da ridda. Sai a ce al-kufru akwai al-akbar, akwai al-asghar. Al-bid'a akwai mukaffira, akwai mufassiqa. Ash-shirk akwai al-akbar, akwai al-asghar. Al-fisqu akwai al-fisqu al-akbar, akwai al-fisqu al-asghar. Amma an zo ridda fa, akwai ar-riddatul kubra wa riddatus sughra. Gafata malam, ne masu bincike. Saboda ridda hatsari gare ta. Man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir, wa man yakfur bil iman faqad habita amalu. Man yartadda minkum an dini, man yartadid minkum an, ashe akwai ta, fa yamutu wa huwa kafir, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Allah ya ce maimaita ridda cewa tana ruguza aiki. La in asharakta la yahbatanna amaluka. So da haka ya kamata mutum ya san ahkamur riddati, kunce kuncen ridda, me mutum zai aikata, me mutum zai faɗa, me mutum zai kudire, me mutum zai bari. Wasu lokutan barin wani abu sai sa ka ridda. Yanzu misali, mutum zai wuce sai hango mushafi a cikin kwata, kuma yana da iko da zai ɗauke, sai ya wuce. Ya san mushafi ne, yana da iko, ya sani, yana da zaɓi, kuma ya bashi. Barinsa a cikin hakan kamar amincewa ne ya ci gaba da zama a haka. Da kai da wanda ya jefa sai a muku hukunci iri ɗaya. Kun ga ashe kenan sanin hukunce-hukuncen ridda, malamai suna nufin tunda suna saka ridda a cikin abubuwan da ke ware alwala, ke ware sallah, ke ware azumi, ke ɓata hajji, kowace ibada, sai kaga abubuwan da suke mubdilat ɗinta akwai ridda. Suna nufin ka je ka karanta menene ridda, don ba sa bayanin ridda, sai dai su faɗi kawai kaza yana cikin abin da ke sa a lalata ibada, ridda. Waɗannan abubuwan su kamata mu kiyaye, muka kiyaye su shine ake kiyaye azumi. Ka kiyaye abin da zai ɓata shi, ka kiyaye abin da zai lalata shi na zahiri da wanda shari'a ta kawo. Sai abubuwa guda 12 waɗanda aka ba su uzuri su sha azumi da larurori 12. Yadda za ku gane addinin nan na Allah ne, kuma addini nan mai sauƙi ne, ko bai da wahala, kuma kowa zai iya. Daga cikin akwai, za ku ji an ce mukallaf. In an samu mukallaf, akwai mukallif, akwai taklif, akwai almukallafu bihi. To ba a ɗora maka aiki a shari'ar musulunci kai mukallaf. Mukallaf shine al'aqil, albalig, alfahim. Takalif shine alfahmu wal aql wal bulugh. Ba za a ɗora maka duk wata doka a musulunci ba sai kana da hankali. Ba za a ɗora maka doka a musulunci ba sai ka balaga. Ba za a ɗora maka doka ba sai ka fahimta. In ka kai wani lokacin da baka fahimta ba, Wannan rashin fahimta uzuri ne, sai ka fahimta. To shi kuma abin da za a ɗora maka sai ya zama ma'alum, ma'adum, maqdur. Ma'alum, ma'adum, maqdur. Me ma'alum? Sai an sanar da kai abin bai da kyau ko yana da kyau, sai ka san shi. Ba a maka do'a, ba a cewa yi kaza ko baka san abin ba, sai an sanar da kai. Shi yasa duk abin da Allah yake so a yi ya faɗa, abin da yake so a bari ya faɗa. Ma'alum kenan. Sannan ma'adum, a lokacin abin babu shi, kai zaka samar da shi ta hanyar yi. Sannan ya zama maqdur, abin da zaka iya ne. So wannan azumi da Allah ya ce a yi, kowa zai iya ne, shi yasa Allah ya ce a yi. Wanda ba za su iya ba sai aka ware su ko masu uzuri. To masu uzurin ne da Allah ya faɗi biyu a cikin Alƙur'ani, sai malamai suka faɗaɗa ƙarƙashin biyun, sai suka fitar da guda 12. Man kana minkum maridan aw ala safari. Al-marid, mara lafiya, Allah ya bashi uzuri. To amma rashin lafiya kashi uku ne. Akwai rashin lafiyan da ya girgije lafiyarka, yasa kana kwance a asibiti ko kana kwance a gida ko baka motsawa, ko kuma rashin lafiyar da sai da ci, ko kuma rashin lafiyar da sai da sha. Ba za ka iya ɗaukan wannan. Mafi ƙarancin azumin da za a yi wannan shekara shine wanda za su yi awa 11. Mu muna cikin yan awa 13 ne zuwa 14. Akwai wanda za su yi awa 18. Wannan yankin da muka je na Germany, akwai gurin da za su yi awa 18, wanda sahur ɗinsu da buɗe baki da asham da tahajjudi awa 6 ne. Za a yi azumin awa 18. Da kaga waɗannan mutane sai kaura daga garin, sai an gama azumi ya koma. Sai ka koma ka duba map, kaga sai ka hijira ka bar gurin. Ka gani, ka dawo Najeriya, kaga muna awa 13 ne ko? Yanzu nawa ake sallar magariba? 7 saura kwata. Nawa ake yin asuba? 6. To kaga daga 6 zuwa 7 kaga awa 13 ke. Awa 13 zami. To kaga mu namu da sauƙi. To kun ƙasar da aka duba, waɗanda aka duba waɗanda za su fi daɗin ko kuma morewa su ne waɗanda za su yi awa 11. Akwai tsibiri da wasu yankuna na duniya su da fitowar rana. To amma fa a duniya yanzu akwai masu dare zalla, awa 24 dare ne. Akwai masu rana zalla, awa 24 su rana ne. To ya za su yi azumi? Ka yi sahur da rana, ka yi buɗe baki da rana, ka yi tahajjudi da rana, ka yi asham da rana, ka sha ruwa da rana, ka ce aftar sa'imu, kuma kana ga rana. Kaga sai malamai suka ce to mutanen da suke yankin da rana ce zalla, ya za su yi azumi? Sai aka ce sai su itibari da ƙasashen da suke kusa da su, waɗanda su ana samun dare da rana, sai su yi amfani da wannan, ba da nasu za su yi amfani ba, tunda ba su da dare, rana ce kawai. In can an yi sahur, to su ba sai su sahur ko da ku suna ganin rana. In can an buɗe baki, su ma sai su buɗe baki a nan ko da suna ganin rana. To haka masu dare, dare ne zalla a cikinsa ake tahajjudi, ake komai, dare kawai. To su ma sai su yi la'akari a yankin nan namu akwai ƙasashen da su Allah ya bambanta musu dare da rana. In sun samu kusa da su, to sai su yi amfani da wannan ƙasar, sai su yi wannan. To yanzu da yake ana yawan zirga-zirga a jirgi, an tambayi malamai, an tambayi lajana al-lajanatu da'ima. Ni ne yanzu a Sokoto, ƙarfe 7 ake misali 7 saura kwata ko saura minti 5 ake kiran sallah. To sai aka kira sallah yanzu ina airport, sai muka sha ruwa. Muna shan ruwa sai jirgi ya luka da mu zai mu da mu ta ƙasa, muna ɗaga sai muka tarar da rana kuma. Mu kuma gashi mun sha ruwa a nan. To ya za mu yi? Za mu ci gaba da azumi ko za mu ci gaba da shan ruwa mutum da mun riga mun sha ruwa? Ko mun ɗau azumi, mun wato mun ɗauka, muna tashi kuma sai muka je muka tarar da dare a wata ƙasa, ko kuma muka tarar da rana a wata ƙasa, ko kuma a wani mu bai cika ba. To sai malamai suka ce inda ka ɗauko azumi da shi za ka yi la'akari wajen saukewa. In ka ɗauko azumi daga nan, to sai ka bugo waya Sokoto, ka yaushe aka sha ruwa? To wannan ƙwaya ɗayan da ya samu wannan rikicewa a sama, sai ka yi shi da Sokoto, daga nan kuma sai ka ci gaba da amfani da garin da kake. So don ba haka ba, wata ran za a cilla ka baya. Ka ɗau azumi a nan, in aka cilla baya sai ka ga awanni na ƙaruwa, gari bai waye ba.
Ana shiga dare, ana shiga dare, ko ana ta shiga rana, ana ta shiga rana, sai ka je gurin da gari bai waye ba. Kaga in kace da can zaka yi la'akari, to zaka waye gari azumin ka sai zama wajen awa 20. Sai malamai suka ce to an gano wannan an tashi, to abin da za a kenan sai a ɗauka da inda aka ɗauka, a sauke da inda aka sauke, sai kuma a ci gaba da yi da ƙasar da aka halarta. Sannan tafiya, wasu lokacin za ka yi niyyar tafiya ka ɗaure kayanka, sai ka tashi baka azumi, sai a fasa tafiyar. Ko ba haka? Wata ran ko baka yi niyyar tafiya ba, ka tashi da azumi, sai kuma tafiya ta taso, to ya za a yi? Malamai suka ce wanda ya niyyar tafiya ya ɗaura kayansa, bai tashi da azumi ba, da safe aka kawo masa tea ɗinsa, ya yi karin kumallo, ya breakfast, sai kuma aka ce ai tafiyar na an fasa, zai riƙe bakinsa? Ya ce a ci gaba da cin tuwansa, amma ba a gaban mutane. Suka ce ai kamar mutum ne ya dawo daga tafiya, sai tare da matarsa kuma ta yi tsarki, ita kuma tana al'ada, kun ga ba ta azumi. To sai da aka zo rana kamar 12, sai al'ada ta ya ɗauke, sai ta yi wanka. Kun ga za ta ci gaba da cin abinci har zuwa faɗuwar rana. Shi kuma ya dawo daga tafiya, shi ma wannan daidai ƙarfe 1, shi ma kuma ya samu ainihin wato yana cin abinci. To ga matarsa ta yi tsarki, gashi baya azumi, kaga shikenan sai har ko akwai wani malami da muka karatu risala, da aka zo wannan gurin sai ya ce zan muku tambaya, ina son kowa ya je ya nazari ya ban amsa. Me hukuncin mutumin da ya kashe limami, ya siyar da ladani, na ya ɗau matarsa suka je cikin masallaci suka yi mu'amala aure, kuma ya rushe masallaci, ko bai aikata laifi ba? Kowa ya shiru. Anya ce bai laifin komai ba. Sai ce mana babuka na haɗa muku da yawa na fiƙihu a guri ɗaya. Akwai babun gasubu. A babul gasubi, idan ka zo ka ɓace wa mutum fili ka gina masallaci, ya kai ka kotu, alƙali ya yi hukunci cewa filin naka ne, masallacin ya tashi daga aiki. To kaga wannan kafin ya zo ya rushe masallacin sai baka filinka, kaga wannan gidanka ne, zaka iya shiga kai abin da ga dama da iyalinka ciki. Sai kuma aka koma babun wato kisas. To dama shi limamin da aka riƙa ya sallah a masallacin ya kashe maka dan uwa. Wa qad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Shi kuma ladanin ashe bawanka ne. Yace a to tunda kai kana bawa na kuma har kaje kai limanci kai ladanci a masallaci, zaka ƙwace mun fili, je ka kasuwa ka sayar mun da shi ka yo mun cefane. Sannan matarsa kuma ya dawo daga tafiya ne, ita kuma ta yi tsarki. Kaga kowanne a cikin waɗannan abuwa bai aikata laifi ko ɗaya ba. To sai suka ce to shi matafiyi kashi uku ne matafiyi. Akwai matafiyin da zaka ga yana tafiya yana azumi baya jin komai, ko tafiyar da mafi yanzu a jirgi ake yi, sai ga daga nan zuwa Abuja da daɗewa ake, amma yanzu awa 1, zuwa Kano da awa wajen 7 ne, yanzu minti 40, zuwa Lagos awa 1 ɗan wani abu, da sai an wuni. To dan wannan tafiya ta awa 1 sai ka karya azumin ka. Kaga mutum ashe kenan tafiya tana iya sawa wata ran da sauƙi sai ka aje azumi. To akwai wani hadisi a cikin Bukhari da Muslim, sahabbai suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna azumi wasu ba sa yi. Masu azumin ba su ce ku me yasa ba ku yi ba, marasa azumin su ce ku ko me yasa ba ku sauke ba. Sai aka zo yin aiki. Da aka zo yin aiki, wanda ba sa azumi su suke da kuzari da kumari, sai suka kama ayyuka. Sai manzo Allah ya ce zahaban muftiruna al-yawma bil ajri, wanda ba sa azumi yau sun kwashe lada. Amma ba a zargi waɗanda suka yi ba, amma fawar aiki ta ƙara waɗanda ba sa azumi. Sannan akwai wanda zai ɗau azumi, tafiyar akwai wahala, ko kuma kana jin ba za a sha wahala ba. Daga cikin matsalar tafiya, wata ran ka kaddara ba za a sha wahala ba, wallahi sai a samu. Wata ran kuma kana zato za a sha wahala, sai ga Allah ka sauƙi, ba sha wahala ba. Shi yasa addu'o'in nan biyar da mutum yake roƙon Allah idan zai yi tafiya, wannan addu'a duk wacce aka karɓa ka sha. Daga ci akwai Allahumma tsuwi anna bu'dahu, Allah ka nade mana nisan tafiyar nan, ko muna ganin nisanta, ka kawo mana ita da sauƙi.
Shi yasa mai risala yake wa illan tanalku darura. Mutum yana tafiya zai iya sauke azumi ko da babu wata matsala. Domin an samu wani mutum shi kuma ya ɗauko azumin, sai kuma rana ta ƙwalle, gari ya zafi, shi kuma ya ce sai ya ƙarasa azuminsa haka, sai ya faɗi. Jama'a suka zo suna masa inuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, ya ce me ya faru a can? Aka ce mai azumi ne ya samu kansa a wannan yanayi. Sai ce laysa min albirri as-siyamu fi safar. Ba cikin nagarta ka ɗauko azumi a lokacin tafiya ga irin wannan yanayi. To kaga kenan mai azumi yana da sunnar da zai azumi ko ya aje azumi, ko kuma ya ɗauko azumin wahala ta sa ya ajiye. Duk wannan ana yi. Ka ɗauko azumi sai kuma rana ta ƙwalle, kaga zaka cutu, sai ka sauke azumi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halin tafiya, sai aka ce masa ai wasu suna azumi, sai kuma gashi ana wahala, ana rana, mutum yana tafiya yana faɗuwa, sai aka kawo masa abin nan madara a cikin abin da ya ɗaga sama, sai da kowa ya gani sai ya sha, saboda ba da sahabbai dama kowa ya sha. Ga wannan sauƙi ne daga musulunci. To ciwo kuma, wani ciwon a gurinka zaka iya daurewa, wani ko ba zai iya daure ciwo ba. Shi yasa ake so in ya zama saura sati ɗaya Ramadana, ka je a yi maka general check up, a baka shawara. Yanzu yadda dokta ya faɗa, wani tun Ramadan ɗin nan bai azumin nafila ko ɗaya ba, bai lai ɗan saba. Sha'aban ɗin nan da ake so a ɗan yawaita azumi a ciki ya zama kamar nafilfili kafin shiga Ramadan, bai yi ko ɗaya ba. Sannan akwai ciwuka a kwance a jikinsa waɗanda bai ji an gwada shi ba. So mun yi wata lacca waccan shekara a Aminu Kano Teaching Hospital da wasu ƙwararrun likitoci da suke ba da shawarwari cewa idan mutum azumi ya kusa ya ji a ba shawarwari yadda za ka yi azuminka, da irin abincin da za ka ci a sahur, da irin abincin da za ka ci a buɗe. Yanzu wani sai ya je ya sahur da abinci mai yaji, ko ya je ya sahur da dambu. Idan misali kai sahur da dambu, shi kumbura yake da rana, yana buƙatar ta zuba masa ruwa har yamma, ruwa yake so a ta zuba masa har yamma. Ka ci abin da ko ka ci abu mai maiko da yawa, wanda maikon zai dinga tasowa, yana buƙatar ka dinga kwantar da shi da ruwa, sai ga mutum ya jiga ta, ashe sahur ne. So sahur ma akwai karatu a cikin sahur, akwai karatu a cikin buɗe baki. Wani kuma ya tashi buɗe baki, sai ya buɗe bakin da zai hana shi komai da daddaren nan. Ba zai sallah ba, zai karatun Qur'ani ba, zai zikiri ba, zai addu'a ba. Duk garaɓasa Ramadanin nan sahur ɗinsa ya hana shi, a buɗe bakinsa ya jawo masa, saboda irin kamiyar abincin da ya ci da irin malmalar da ya tashi da ita ta yi yawa, da kuma abubuwan da ya ci mai maiko masu kashe jiki, da kuma rashin tsara cin abincin. Ana kai azumi, me ake cewa yi? Matakai ne guda huɗu. Matakin farko aka ce ka samu ruɗab. Menene ruɗab? Dabino da ba ɗanye ba, ba me kuke kiransa da ko Hausa ta ku bata, wanda ya bura, burarre muke kiransa da Hausa Kano. Da yaren Sokoto ake kiransa lubiya a wannan Larabci. Tsakanin Allah lubiya. Lubiya Larabci ne, ko ya tsawo da Kano. Da haka ya bura, ya cira, ya ɗan fara jajajaja, bai nuna gaba ɗaya ba, bai kuma zama ɗanye gaba ɗaya ba. Saboda haka Hausa Kano a nan ta cinye. To lubiya kuka ce, Larabci ne. Ku faɗa da Hausa, dabinan da bai gama nuna ba kuma bai zama ɗanye ba. A rubabbe kuma wanda ya lalata ta. Rubabbe, eh, gaskiya ne, ana faɗa haka. Tsakani da wannan gaskiya, wannan kai ana kiransa sabbin masu karatun zaure da muke suna gaya mana cewa ana ce wasu rubabbe. Amma rubabbe kuma ya tafi can ƙarshe. To me yasa wannan ake so su? Saboda shi ba bushashe. To aka ga tamru muke ci mu. Sai an rasa wannan sai a tafi tamru. Tamru shine wanda zaka saka ji kal. Kaga babu ruwa a jikinsa ko kaɗan. Shi ma yana buƙatar da ka ci shi ka sha ruwa, saboda in baka ba sai ya karkar maka hanji, saboda ya bushe. Shi sa sai an rasa wancan sai a zo tamru. In ba tamru sai kuma a sha ruwa. Hasa hasaya. Aka ce hasa. Ne ma'ana hasa? Tsotsa. Ba kwankwada. Don wani ana kai azumi za ga yayi haka.
Bai gaba addu'a ba ba ka kwaf kwaf kwaf, saboda cikinka ya ɗan yi awa 13 ba komai a ciki. To abin da yake so, yana so a ɗan shirya masa ya karɓi saƙon a hankali a hankali. So kana ɗurawa da yawa, to sai kaga kawai sai ga wani cikinsa ya lalace, wani sai kuma kaga cikinsa ya, wani ma cikinsa kaga ya kulle. Kai, akwai fa wanda a wajen shan ruwa fa ya faɗi ya mutu. In babu wani, sai aka ce sai kuma a nemi ɗan itace. Ba ɗan itace sai aka ban maka. Wani ya fi son tufa, wani ya fi son gwanda, wani ya fi son abarba, wani ya fi son lemo, wani ya fi son ɗata, wani ya fi son kaza. Aka ce sai wannan. Saboda matakai matakai, sai kuma a je a yi sallah, sai kuma a zo a fuskanci abin da za a yi. Kun ga waɗannan tsarin na buɗe baki da sahur suna da mahimmanci, mutum ya je ya nemi shawara, ya ji jikinsa, ya ci irin abincin da zai ci, ya ga irin wanda ya dace. Kuma an da Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, duk wani abinci mai lafiya wanda bai da tsada ne. Ko? Na ko ba likitan abinci ne. Mafi yawan su sai ka ga masu arha ne. Da ka za ba matsala bace. To saboda haka sai ka ga masu sauƙi ne, masu kuma babu wahala sosai. Mu kaga yadda muke kaza, ai ba haka kuma ake cin kaza. Su abin da ake so ka ci kaza cinya ɗaya. Ko wani Malam Anas, wani likita ne a asibiti Aminu Kano, ɓangaren na food and nutrition. Yace yadda muke ɗin nan, a zo a zuba ma kaza guda, a aje maka ruwa. To su a gurin su da ka wuce cinya ɗaya, ragowar duk ba shi da amfani, kawai cika cikin ka kake da shi. Yace akwai abincin da kawai cika maka ciki zai, amma ko ba zai maka amfani a cikin. Na cika ciki ne kawai, ka ji dai dam dam ka cika. Amma in ka wuce wani adadi, to ragowar ya zama bai da amfani a jikinka. So da aka fikihun cin abinci da fikihun yadda za ka yi sahur, yadda za ka yi baki, Allah ya kawo mana ilimi yanzu. Ba za ka yi yadda za ka ƙaru ko ka cutu ko ka cutar da jikinka ba, ko ka cutar da dukiyarka, ko kuma ka yi abin da za ka zo ka kasa amfanuwa da garaɓarsa da ci watan Ramadan. Ragowar mata huɗu ne: mai jinin al'ada, mai jinin biki, mai shayarwa, mai ciki. Da Allah da tausayi yake. Yanzu matar da take jinin al'ada, wani abu ne yake zuba daga ciki, aka ce ta dakata, ta azumi, ta ci gaba da, domin wani abu na zuba kuma ana azumi, za a sha wahala. Sai Allah ya sauke mata azumi. Mai jinin haihuwa ma ka sauke mata azumi. Mai shayarwa kuma, wacce in ta yi azumi ɗan zai jigata ko ta jigata, ai tausayin Allah ne akan jaririn. Amma wata mata tana shayarwa, tana azumi, ita lafiya, ɗan lafiya, wannan sai ta shiga da azumi. Wata za ga da cikin tana azumi, da cikin ita bata cutu ba, ɗan cikin bai cutu ba. Amma akwai wadda in dai ta yi awa 13 bata ci komai ba, sai ka ji yaron ya yi shiru, shi ma ya jigata, shi ma ya azumi yake. Wata sai kaga cikinta ya kulle, sai aka ce to kake wahalar da kanki, kake wahalar da ɗanki, dakata, ki ci abincinki, sai a san yadda za a yi. Kaga huɗu daga ciki kenan. Mahaukaci da yaro. Yaro ana koya masa azumi a lokacin sahabbai, amma dabara da ake ma yara, sai a yi musu ƴar tsana ta auduga, lu'uba min al-ihn, kamar da ya zo a Bukhari. Sai mu musu ƴar tsana ta auduga, sai mu ba su su dinga yin wasa da ita har lokacin shan ruwa. Amma daga shekara 7 ne zuwa sama, lokacin da aka fara koya yaro sallah, a lokacin aka fara masa training din koyon azumi. Shi ko mahaukaci, kaga ma ba za a ce azumi tunda ma bai san kansa ba. To sai malamai suka ce to mahaukaci ne baya azumi, sai ya warke 15 ga watan Ramadan. Ranar da ya warke, za a ce ya rama 15 ɗin baya? Sai dai ya fuskanci 15 ɗin gaba. To amma a ranar da ya warke 15 rana sai ya warke, to sai a ce kai da ma ɗauko azumi, sai ka kame bakin ka zuwa faɗuwar rana. Sai yaro kuma baya azumi na farilla, ya kwanta bacci ɗaya ko biyu ko uku ko zuwa a cikin da ranar Ramadan, sai kawai ya mafarki. Sai a ce to kai kuma yanzu ashe azumi yanzu ya hau kanka, gobe dole ka tashi da shi, yanzu kuma ka riƙe bakin ka zuwa faɗuwar rana. Suka ce mutum zai iya haukacewa ana azumi, kuma zai iya warkewa ana azumi. Sai wanda ya zo ba musulunta ba, ya zo ya musulunta, ya zo da rana ya samu Dr. Jabir yana azumi, tafsiri da yamma, ya ce malam, na zo na musulunta. To daga cikin bayanin musulunci zaka ce masa zaka yi azumin watan Ramadan, yanzu ma ka gama azumi muke, to shi za a ce ya riƙe bakinsa zuwa faɗuwar rana tunda ya musulunta yanzu? Malamai suka ce a'a, A bar shi gaba da ci abincinsa, gobe sai ya ɗauka. Da wani ya zo yana jin yunwa, in ya ji cewa ba za a ci abinci ba zuwa faɗuwar rana, zai ce ya fasa. Su kuma ana lallashin mutum biyu, har kuɗi ake ba su, wanda aka ga talauci zai sa ya fita da kuma wanda aka ga talaucin can zai sa ya shigo. Mu'allafatu qulubuhum ke. Sai a ɗauki zakka gaba ɗaya, kana da zakkan miliyan 100, sai ka ga wasu mutane suna wasa da addini, suna son su fita saboda talauci, sai ka ce ku zo nan, kun ga waɗannan, sai gansu a sahun farko ana sallah da su. Wancan kuma yana rara gefe, yana zuwa yana ɗan karɓa abinci, yana ɗan zuwa cikin musulmi, yana ta ce aka wannan shi kuma an ga alamar zuciyarsa ta karkato, in an bashi kuɗi, dama tsoron da yake ji can kai ya musulunta su ɓace jarin da suka bashi, amma da zai samu wani zai bashi jari zai shigo. Duk suna ƙarƙashin mu'allafati qulubu. Mai shiga ka a bari bai shigo ba, mai fita kada a bari ya fita. In dai har zakka za ta yi amfani, to a saka ta a wannan babu. Lallashin zuciyar mutane su shigo da kuma lallashin zukatan mutane kada talauci ya sa su fita. To kun ga wato wannan kenan. Sannan akwai waɗanda zaka ga suna da larura, larurar su ta ƙishirwa ko ta cin abinci. Akwai wanda zai je likita ya auna shi, sai ce gaskiya ba za ka iya azumi ba. Ba kai ne kawai dan mutum ya yi ji wash, wallahi ulcer gare yanzu ulcer za ta tashi, ta ƙarya da ta gaskiya. To akwai ulcer da za ka je a baka shawara ka yi azumin ka lafiya. Shi sa wannan likitan yake cewa idan har mutum azumi ya kusa ya je yana da larura, ya je a ba shawara, wata ran daga sahur za ka gyara wannan ulcer. Ta kace to kakkai sahur da abinci mai yaji. Yanzu wani dan wake da yaji da shi zai sahur, kuma ya barbaɗa yajin da yawa, yana yi yana haka, kuma ya ce zai shiga rana da wannan yajin a cikinsa. Ai kaga ya ɗauko rigima. To kala abinci da kalar ruwa da abubuwan da zaka sha, yana da kyau mutum je karɓi shawara saboda kada ya azumi a zo a shiga wahala. Kun ga ashe kenan inganta azumi da kula da shi. Sannan azumi, akwai wasu abubuwa da suke tauye azumi, akwai waɗanda suke kwashe ladan azumi ba tare da sun karya shi ba. Yanzu wani ya gaya mun, ya ce malam, sai kun yi magana akan masu yin game. Yanzu wani irin game ake yi a waya, sai ka ga mutum tun safe yana ta yi, wasu ma sun tanadi wanda za su yi da azumi, kuma yanzu an fara saka kuɗi. To kenan kaga ana azumi yana caca. Wai shi dan ya ɓata lokaci kada ya ga wahala azumi, sai ya ɓata gurin da to ya kamata mu yi hankali. Abu na biyu a gurguje, karatun Qur'ani. Ramadana watan Qur'ani ne, wata ne na Qur'ani. Kafin a ce ai azumin watan Ramadana, sai da aka fara saukar da Qur'ani a cikin sa. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. To karatun Qur'ani kada ka yi shi ashwa'iyyan. Imam Shaukani, al-Imam Shaukani ya ce idan Ramadana ya zo, akwai littafi Halus Salaf ma al-Qur'an fi Ramadan, yadda magabata suke ta'amuli da Qur'ani a cikin watan Ramadan. Wallahi kaga wani abu inda ba dan an rubuta ba kuma an faɗa ba, ko wanda suka faɗa amintattu ne, sai ka ɗauka hankali ba zai ɗauki abin da suke wa Qur'ani na karatu ba Ramadan ya kama. Ko ka san aksa wanda aka samu cikin magabata, akwai wanda ya sauka 60 a Ramadan. Sauka 60. In ka ɗauki ƙirƙira'an hadar, ita ce mai saurin nan ko? To wannan al'ifasi ya yi saukan alƙur'ani a ƙira'a zamzamiyya bi ƙira'ati hadar, ya yi ta a awa 7:30. Kenan mafi saurin tilawa da za ka sauke ƙur'ani a ciki shine wanda ya yi awa 7:30 yana karatun ƙur'ani. In dai ana son lafazi ya dinga fita daidai, amma akwai maddojin da ake rage musu huruf da makharijin huruf da inda ya kamata a gunna ana yi, da madda da dole sai an ja ta shi da ana ja, amma akwai wacce za a iya janta huɗu sai an rage su koma gajeru yadda za a yi karatun a gama. To shine akwai waɗanda gaba ɗaya in Ramadan ya zo aje komai yake yi. Dama ya tanadi abin sahur da buɗe bakinsa na kwana 30, bai buƙata kasuwa ya rufe ta. Kun san mu nan ne kaɗai ba a ritayin zuwa kasuwa sai mutum ya yi kuraje ya kasa tashi.
Amma Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihina ta yi idan magabata suka kai shekara 40 sai su ritaya daga zuwa kasuwa, su zauna a gida, sai su sa 'ya'yansu su kuma su gaba da ibada. Wa kana idza balagu 40 sana yalzamuna al-masjida wal Qur'an. Sai ce to dai tunda ne 40, ai na gama kuma harkar duniya, bari in koma ta lahira. Wani kun san mutumin da yanzu kuma zaka kana ƙara samun kuɗi, kana ƙara neman kuɗi, kana ƙara samun kuɗi, kuma kuɗi suna hana ka bacci, suna hana ka har sallah. In baka ci sa'a ba su hana ka yin sallah, su hana ka shan magani, su hana ka iyalanka, su hana ka hutu, su hana ka kula da lafiya. Saboda haka ka nazzama wa kanka tsarin karatun Qur'ani. Na ga wani tanzimi da wasu suka yi, shine mafi ƙarancin abin da nake ga mutum zai iya sauka Qur'ani ɗaya a Ramadan. Ya za ka sauke Qur'ani ɗaya ba tare da ka sha wahala ba? Shine ka dinga yin takarda 10 kullum. Takarda 10, shafi 20. In ka duba Qur'ani mushafi dan Madina, shafi 600 ne da huɗu. Minal jinnati wan nas zaka ga 600, 604. To kaga kenan shafi 300, zaka yi shafi 20 kullum, 20 so 30, kaga 600 kenan. To ya zaka yi shi cikin sauƙi? Shine kowace sallah, bayan kowace sallah sai ka karanta takarda biyu. Ko takarda biyu shafi nawa kenan? Huɗu. Kowace sallah. Sannan takarda huɗu an duba a ga in baka da saurin karatu minti 5 ne. To kaga ashe kenan a Ramadana da kake da minti 1440 kullum, ka ba wa Qur'ani awa ɗaya. Kaga ba wahala. In ko minti 5 5 ne, ka ba shi minti 30. To shine za ka yi sauka ɗaya. Idan kana da dama, ka yi sauka biyu ta Alƙur'ani a cikin Ramadan. Shine ka maida shi ya zo ma takarda 20, shafi 40. Idan za ka iya yin haka, ka yi sauka uku duk kwana 10, ka yi sauka ɗaya. Wanda yake matsakaici, baka wahalar da kanka ba ko baka takura kanka ba kuma kayi matsakaici, shine sauka huɗu duk sati, sauka ɗaya. Ka fara Asabar ka sauke Juma'a, ka fara Asabar ka sauke Juma'a, sai zama kayi sauka huɗu ta Alkur'ani. Duk Juma'a zaka tara iyalanka da safe cewa zaka yi katama ta minan jannatu wan nas. Har wato magabata in mutum zai zo minan jannatu wan nas, sai tattara yayansa ya ce to na faro karatu daga Fatiha, zan zo minan jannatu wan nas, da haka duk kowa ya iya jin minan jannatu wan nas daga bakina. Saboda haka sai ai addu'a cewa yayi katama Qur'ani. Ga wannan ba ƙaramin canji zaka samu a imaninka ba in ka sauke Qur'ani sau huɗu a Ramadan. In ka baka da kuma wani aikin yi, kawai kai zaman. Kuma kun sani wannan za mu rage. Dan an tambayi wani yaya magabata suke mu'amala da Qur'ani, ya ce yadda kuke mu'amala da wayar. Yanzu ka canza yadda kake amfani da wayarka na kwana ɗaya, ka mai da Qur'ani a gurin. Idan za mu kwanta bacci, ƙarshen abin da ke hannunmu shine wayarmu. Muna farkawa, abin da muke fara dubawa wayarmu. Ƙarshen abin da muke kafin mu shiga sallah shine wayarmu. Ana cewa assalamu alaikum, abin da muke fara dubawa wayarmu. To kun san yanzu ana dawafi ma da waya a hannu ana ɗauka. Dawafi fa ibada ne, ana tsakayin sa kamata ya dakatar da kowai ba na larura ba. Amma har hoto ake ana dawafi. Ana shi dawafi an ce kamar sallah ne, ba a magana ne a cikin sa. To yanzu ana yin sa ana akwai wanda ya ce da Allah mu hoto, nace ana dawafi. Ai a cikin ibada muke, sai mun gama ko cikin cika biyo na baya mu gama tukuna. Amma kamar ina tsakar sallah ne in tsaya bi salfi. Haka dawafi yake. Annabi ya ce shi ba kamar sallah ne, sai dai shi an halatta ai magana, ba a magana a sallah. Shi sa ake yin sa da alwala. Jifan shedan, mutum ya riƙe haka da wayarsa, yayi haka yana kai, ko shedan zai fito ni sai yayi salfi da shi. Allah ya bi salfi. To jifan da zaka yi ibada ne, lokacin da kake jefawa bai kamata akwai wani abu kuma a gaban ka. Tunda me yasa aka ce ka ce Allahu akbar? Saboda liqa mata zikirin.
Da ɗawafin, da sa'ayin, da jifan, da Arfa, da Muzdalifa, duka ne dan an yi su ne dan kawai a girmama su Allah, a girmama sunan Allah. To ka kamata ya ce wannan waya yanzu ta cinye mana lokaci sosai. In mutum ya duba ya ga awannin da yake kashewa akan wayan nan, wallahi da zai raba kuɗi ya ba Qur'ani rabi, da ya ji daɗin imaninsa. To amma Allah ya kawo mana wani sauƙi. Kun san duk inda sharri yake, sai Allah ta'ala ya fito mana da alheri ta hanyarsa. Yanzu wannan akwai wani application da ƙasar Saudiya suka yi na Alƙur'ani, Mushaful Madina. Wannan mushafin in kana da shi a wayarka, zai taimaka maka ta ɓangare huɗu. Zai taimaka maka ta koyon karatun Qur'ani, domin zaka iya selecting, ga malamai sama da 100, kai selecting malamin da ka fi jin daɗin muryarsa, sai ka danna shi yana maka karatu, kuma kana ganin ayan na tafiya ko malamin na karantawa. Sannan zaka iya sawa cewa kowace aya a maka repeating ɗinta sau adadi kaza. Sannan zaka iya sa slow, in malamin sauri yake, ka sa ya dinga maka slow. In kuma slow yake, zaka iya dan ƙara shi, ƙara maka sauri. Duk fa wannan fa Allah dan a kama ka da hujja da ranar kiyama cewa baka da uzuri. A wayar taka ma akwai yadda zaka ka amfana da ita. Darussa gashi nan ana tayi na karatu na ilimi. Baka da uzuri ko baka je makaranta ba, sai aka ji karatu a wayarka. Akwai application kala kala, akwai YouTube zaka shiga, akwai Facebook, akwai ko ina yanzu malamai sun zuba karatu. Zaka mutum bai da uzuri yanzu ya ce ga waya a hannunsa baya karatu. Akwai shafukan karatu. Ita dama wani ai address ne, kowa ya san inda za shi, kowa ya san inda za shi. Inda kuma kake zuwa nan ne dama inda ya fi maka sauƙi, kuma nan ne kai ɗan can gurin ne. Idan gurin batsa kake buɗewa, to dama kai wannan ne a zuciyarka. In wajen karatu kake buɗewa, in kasuwanci kake buɗewa, in wajen duk abin da kake buɗewa dama shine. Saboda haka wannan tana taimaka mana mu bi Allah, kuma tana taimakawa mutum ya saɓi Allah in yana son saɓon Allah. Saboda haka mu yi amfani da wayoyinmu wajen su ƙara mana bunƙasa kasuwancinmu, mu bunƙasa iliminmu, mu bunƙasa ibadarmu, mu bunƙasa karatun Qur'ani. Waɗannan su ne muhimmai. Na uku shine sallah. Ibnu Qayyim ya ba da wata shawara, ni na yarda da wannan shawara. Yace kawai ka dinga raka'a 40 kullum. Kawai kullum kai raka'a 40 shikenan. To ya za a 40 ne? Yace yawwa, farilla 17, sallar dare 11, rawatib 14, sha 20, 40. Ko baka je wani masallaci an yi tahajjudi da kai, ko baka je ko ina ba, ka riƙe 40 ɗin nan. Sai dai ka ƙara, amma kar kai ƙasa da 40 ɗin. Kafin azahar kai huɗu, bayan azahar kai biyu, bayan magariba kai biyu, bayan isha kai biyu, kafin kai asuba kai biyu. Shine hadisin Ummu Salama. Wanda ya riƙe raka'a 12 nan, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas, a ce ya zaɓin da yake so ya shiga. 11 kuma na ruwayan na Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haura 11. Don ka ɗauki wannan, ita 11 nan zaka iya yin ta doguwa, zaka iya yin ta gajeriya. Muna da wani limami unguwanmu, shi Fijo ake kiransa. Yana raka'a 10, shi baya wuce 11. Amma 11 za a yi muku ita a hali uku. Akwai mai sura sura, akwai mai aya aya, akwai mai sumuni sumuni. Idan ya ga jama'a sun taru, sai ce to mai sumuni sumuni za a yi, a ce eh, to sai ya ɗauko izu ɗaya sai ya raba shi takwas, sai kuma a yi shafi'i da wuce. Izu ɗaya za a yi muku, amma sai a raba shi takwas, sumuni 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 sumuni, kun ga raka'a takwas, sai kuma a shafi'i da wutiri, kun ga muku 11. To idan kuma aka ce malam da hadari a gari, to sai a kuma yi ayoyi gajeru guda 10. Sune yana cewa wala dali thumma nazar, Allahu akbar. Aka dago thumma abasa wa nazar, Allah thumma adbara wastakbar. قال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبكي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19. An gama sallar dare. Ta uku kuma shi ne wacce yake daga alamtar kaifa zuwa nasi, ita ce mai sura sura. Mai sura sura, amma kuma sura daga alamtar kaifa ne zuwa nasi. In an yi Fatiha sai a yi alamtar kaifa, in an yi Fatiha sai a yi li'ilafi, an yi Fatiha a yi suratul ma'un, an yi Fatiha a yi suratul Kautsar, in an yi Fatiha a yi suratul Kafirun, an yi Fatiha a yi suratul Nasr, in an yi Fatiha a yi Tabbat Yada, in an yi Fatiha a yi Qul Huwallahu, an yi Fatiha a yi Falaq, an yi Fatiha a yi Nasi. Kun ga muku raka'a 10 sai a yi wuce. Ba wanda aka takura. Da aka cika ake samari, ka san duk aikin ibada ba ma san a daɗe ana yi. Amma mutum sai ya awa 3 yana kallon fim, ko ya awa 1 yana kallon da rabi yana kallon bal, har an gama ya dinga ci an gama. Amma da ibada an daɗe an dinga surutu. Wallahi an daɗe ana sallah, an daɗe ana kaza, an daɗe ba a sha ruwa ba, an daɗe ba kaza. Ya har yanzu azumin nan har yanzu ba a sha ruwa ba. Duk aikin Allah so ake yi masa a gama. Wannan yana cin hatsari, so mu yi ƙoƙari mu riƙe waɗannan raka'a 10 sha saura minti uku, 12. Sai ciyarwa. Dr. Jabir ya faɗakar da mu ɗazu akan muhimmancin ciyarwa ta ɗaiɗaiku. Wallahi kai wani abu. Ni kun san komai yana ba mutum mai sauƙi wanda zaka iya. Ni na fi son ga an aikata. Ba na son kwaso abubuwa masu yawa. Kullum ka sai dabino ƙwaya uku. Nawa ne dabino ƙwaya uku? ₦50? Ƙwaya uku? Ƙwaya dabino ƙwaya ɗaya ₦50 ne? Ok, ƙwaya uku ₦50. To, in ka sai uku, sai ka ci ɗaya, sai ka ba wani shi ma su ci daidai. Idan ka ba da dabino kullum ka ba da guda biyu, to ka ba da dabino 60 a Ramadan. To ka sa abin da Annabi ya gaya maka alaihi salatu ta yi Allah zai nisanta ka daga wuta da rabin dabino. To kai ka ba da guda 60. Sai an zo daren sallah sai ka ce ya Allah, annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka kiyayi wuta ko da da tsagin dabino ne. Allah ni guda 60 na bayar. Ina tawassali da dabino nan da na ba guda 60, Allah ka kasa in shiga wutar jahannama. Kuma ga baka takura ba. In ɗaya ɗaya ka bayar to fa ka ba da guda 30. Nana Aisha ta yi wani abu. Wata mata ta zo ta yi bara da ita ‘ya'yanta, sai ta shiga ɗaki ta ɗauko mata dabino uku, ta ba uwar, ta ba yayan. Kafin uwar ta ci nata, yaran guda biyu sun cinye nasu. Sai suka ce baba ƙara mana, sai uwar ta sa wannan ɗaya a baki ta tsaga shi biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Sai wannan abin ya burge Nana Aisha, yadda uwa ta haƙura ta ba yayanta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ta gaya masa, sai ce duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata ya musu tarbiyya ya kula da su, ba shi da wani sakamako sai shiga aljanna. Kun ga ashe dabino ɗaya sai ya cece ka in kai shi da ikhlasi. Saboda kada ka raina, kaka ce a'a Aisha da Jabir ya ce gwamna ya ce kowace santa je a ciyar da buhu ɗaya, buhu kullun 170 za a dafa a Sokoto. Aƙalla mutum 250 su ci kowane buhu ɗaya. To kaga in wannan kaka ce to ai ba ni da kuɗin da zan iya wannan, sai Annabi ya ce maka walau bi shiqqi tamra. Wani ma tamra din ba shi da shi, sai ka siyo fiya wata guda biyu, sai ka yi wa wani na kusa da kai sallama ka ba shi ɗaya, kai ka ci, kai ka sha ɗaya. Ya ce a fadalu sadaka saqayul ma'i, ka ba mutum ya sha ruwa ma shine mafi darajar sadaka. Domin komai na sai an sha ruwa, ko a haɗa shi da ruwa, ko a yi shi da ruwa, ko a sha ruwa kafin a ko an gama a sha ruwa. Haka ruwa yana da muhimmanci ka ba mutum shi. Yasa shine mafi darajar abin da ɗan adam yake sha, kuma shine mafi sauƙin abin da ake samu. Kuma wannan ciyarwa wallahi kakka bari baka yi ciyarwa ko mutum ɗaya ba. Kuma dama ga kuna waɗannan masu cewa sai an kwana ana wa'azi. In ka samu mutum ɗaya sai ka ce kullum ya dinga zuwa kuna buɗe baki da shi. Shikenan. Ya ci rabi ka ci rabi. Tuwanka ne dama na mutum ɗaya ku ci tare. Shikenan kaga ka ɗauki nauyin mutum ɗaya ka ci da shi sau 30. Sannan muhimmi na gaba addu'a. Kada mu yi wasa, na gano wasu lokuta guda 90 a cikin watan Ramadana da in dai ka gaya wa Allah buƙata a lokacin ana sa ran ya amsa maka. To ko buƙata ɗaya ce kamar mai tawa Allah ya ji sau 90 da wuya ta faɗi. Lokacin sahur, lokacin buɗe baki da kuma kana tsakar azumi. Yanzu dan Allah ko kawai da yasa da kai in zaka sahur ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. In ka zo shan ruwa ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. In kana tsaka azumi ka faɗi wannan. Ka gaya wa Allah ya baka duniya mai kyau, baka lahira mai kyau sau 90 a cikin watan Ramadana. Kana ga ba za ka yi sa'a ka samu wani lokaci ko a karɓa ba?
To ai mafi girman addu'a ita shine ka ce Allah ya baka duniya ya baka lahira. Duk wahalar nan da muke so din muke nema. Duk wahalar nan da muke asarar din muke kaucewa, muke son mu kaucewa. Duk zirga-zirgar nan da ake yi da masu kuɗi da masu mulki da ƴan kasuwa da malamai, kowa fa so yake samu duniya mai kyau, samu lahira mai kyau. Don ka cewa Allah ya baka duniya mai kyau, baka lahira mai kyau, tsare ka azaba wuta, to duk wata addu'a da zaka yi sharhi kake yi. Kowace addu'a a duniya sharhin wannan ce. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar da yake yi kenan. Yace mafi tsadar addu'a ce a baka duniya mai kyau, a baka lahira mai kyau, a tsare ka wuta. Duk wannan na itikafi dama ko kuna shiga itikafi. Yanzu mun tsare maka itikafi, sai an cike form, an sa hoto, an maka interview. Saboda wani kawai an shiga itikafi, an tashi da daddare ana sallah, sai ya fita kamar alwalarsa ta ware, sai dai tattara wayoyin mutane da jikunkunan mutane ya tafi. Tun daga nan sai muka sa security. Za shiga itikafi sai an sa security, sai an ɗauki lambar mutum, sai an ɗauki wayan mutum, sai ya zo ya cike form, duk saboda ai tsari. Sai kuma an yi kwamitoci a masallacin su za su dinga share shi, time ɗin bacci, time ɗin tashi, time ɗin karatun Qur'ani, a tashi mutane a yi sallah, a hana hira kuma a ciki. Sai an samu kwamitin ladabtarwa a cikin itikafi. Wanda ce kai da Allah kwanta, kwanta da Allah lokacin bacci. In uku ta ce kai kowa ya tashi da Allah, me ka itikafi ka zo tashi, uku ta yi, tashi ka gaya Allah da ko fashewa ka yi da kuka. In ka rasa wallahi abin da zaka gaya wa Allah, ko ka fashe mata kuka. Ya sa abin da yake damu, ya sa abin da yake damun ka. Dan yana cikin sunna annabawan suna addu'a ko kharru sujadan wa bukiya. Kawai ka faɗi kai sujada ka fashe da kuka. Allah ya san damuwarka. Saboda ka addu'an nan mu mai da ita. Ɗayan da ya rage shiga dalalailatul qadari khairun min alf shahr. Wannan dama bai kamata mu yi wasa ba. A ce dare ɗaya ya fi wata 1000, shekara 84 da wata 6, ai ba za mu yi wasa wajen neman sa ba ko? To ɗayan kuma mai wahala ne shaida kuɗi shine umara a cikin Ramadana. In kana da hali wallahi ka tafi umara. Umara a Ramadana ladan kamar kayi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san a harami in kai azhar 100,000 za a baka. Azhar 100,000 shine shekara 55 da wata 6 da kwana 20. To in kai kamsu salawati a harami ka samu ladan sallah ta shekara 220. To mutum yana da hali mai zai sa ba zai je harami ba? Ya je itikafin sa a can. Ka itikafi a harami kuma ka dace da lailatul qadr kuma kai sallah. Ba ƙaramin lada ke samu ga waɗanda Allah ya kore musu suka ciyarwa kuma suka tafi Ramadan. Sallah kuma in kana da riga ka ɗinka sabuwa, ka fitar da kwano ɗaya ka ba talaka, an je idi kuma a dawo sai a roƙi Allah bukatu. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fallatu Sheikh Abdul, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka mun fa'idantu fa'ida ta ƙwarai, kuma muna roƙo Allah ya ba mu ikon aikata waɗannan abubuwan da muka ji. Kai da ka faɗa, Allah ya sa cikin mizanin ayyukan kai, ya baka ladar su, kuma ya da ka zo lafiya, Allah ya mai da kai lafiya. A jama'a, kuma muka zo ƙarshen wannan muhadara mai albarka, kuma mun gode muku da natsuwa da kuka yi da saurarawa. Gobe insha Allah, Malam Abraham, kana gaita mutane gobe?
Yes, thank you.
Gobe insha Allah, Al-Yatim Charity Initiative wanda ita ta gayyato malam, duk kusan Al-Yatim da ƙoƙarin da suke ga harkokin marayu a jihar Sokoto. Gobe malam zai muhadara a Sokoto State Polytechnic, wanda yake a SCAS kenan, a hall, sabon hall na SCAS. Zai muhadara da safe da ƙarfe 11 na rana da yadda Allah. Kuma a gobin ne malam zai koma. Muna roƙo Allah ya mai da shi lafiya. Haka muna gayyata ku wannan taron na Al-Yatim Charity Initiative, babban taro ne za a yi. An saba irin wannan taron shekara-shekara, ana gayyato malamai daga ciki da wajen jihar Sokoto kamar yadda kuka sani. To bana a nan poli za a yi na wannan shekara, duk dai don shirye-shiryen Ramadan. Allah ya kai mu, kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna godiya ga kwamitin wannan masallaci game da haɗin kai da goyon baya da suka bai game da gudanar da lamura na addini ko da yaushe aka tashi, musamman muhadarori da ake yi. Muna godiya ga mutanen unguwan nan akan natsuwa da tsari da suke basuwa mai kyau a duk lokacin da ana karance-karance. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.